علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 10 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 19 ga watan 2 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 73 na tafsirin wannan sura. Gabanin mu tashi kan aya ta 109, da farko muna miƙa jajenmu ga 'yan uwanmu waɗanda gobara ta faru gare su a kasuwar Singa a jiya. Muna fatan waɗanda suka yi asarar dukiya, Allah ta'ala ya bayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ta'ala ya tsare gaba, Allah ta'ala ya kiyaye, Allah ta'ala ya sanya wannan ya zama sanadiyya ce ta ɗaukaka gare su, kuma Allah ta'ala ya sanya ya zama su kafara ce ta zunubansu. Za mu tashi akan aya ta 109, wadda kathirun min ahlil kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin waɗanda aka ba su littafi suna fatan, suna gurin ina ma su mayar da ku bayan imanin ku kafirai, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga kankin kawunansu, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su a fili. Fa'afu wasfahu, dan haka ku yi afuwa kuma ku kawar da kai, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ta'ala ya zo da al'amarinsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. A wannan aya Allah ta'ala yana gargaɗin bayansa muminai da kada su kuskura su bi hanyoyin kafirai ahlul kitabi. Allah ta'ala yana sanar da muminai irin ƙiyayya da gaba ta baɗini da ta zahiri da ahlul kitabi suke nuna musu, da irin hasadar da take cikin zukatansu da suke yi wa muminai, tare da cewa suna sane da irin falala da ɗaukaka da Allah ta'ala ya bawa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Allah yana umartar muminai da su yi haƙuri, da su yi afuwa, su kawar da kai, su jure har lokacin da al'amarin Allah zai zo na nasara ko kuma buɗi.
Sannan a gaba Allah ya umarci musulmi da su tsayar da sallah, su ba da zakka, kuma ya kwaɗaitar da su akan wannan. A baya can Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin hassadar da ahlul kitabi suke yi wa muminai, musamman ma Yahudawa daga cikinsu. To wannan ayar sai ta fito da abin da a waccan ayar aka ambace shi a dunkule: ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Allah ya ce waɗanda aka ba wa littafi da mushrikai ba sa burin wani abu na alkhairi, ba sa son wani abu na alkhairi ya sauka gare ku daga Ubangijinku. To a nan Allah ta'ala sai yake gaya mana cewa wannan rashin fatan da suke yi ko fatan ku rasa alkhairi daga Ubangijinku, abin da ya haifar da shi shine hasada, hasadar da take cikin zuciyarsu. Saboda suna ganin idan har ba a saukar da wani addini sabo nagartacce daga Allah ba, wanda shine musulunci, to wannan zai sa duka musulmi su bi su, su dawo suna biyayya gare su, ko kuma wanda bai musulunta bai ci gaba da zama akan matsayinsa na kafiri. Saboda haka ko dai su dawo su bi su su zama Yahudu, ko kuma a'a, idan ba su zama Yahudawa ba su ci gaba da zama akan addininsu na kafirci. Waɗanda kuma har suka musulunta, to suna fatan, suna sa ran cewa waɗannan su yi ridda su dawo cikin kafirci. Allah ta'ala ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ahlul kitabi suna fata. Ahlul kitabi a nan ya ƙunshi Yahudawa, ya ƙunshi Nasara. Saboda haka kaga alkitab ya ƙunshi attaura, ya ƙunshi Linjila. Anan za mu ga Allah ta'ala ya jingina wannan hukunci ko wannan fata da buri da suke da shi, ya jingina shi zuwa ga mafiya yawa. Amma a can baya sai Allah ta'ala ya jingina shi zuwa gare su gaba ɗaya. A can ayar da ta gabata, aya ta 105, Allah cewa ta yi ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina. Ba a ce da yawa ba, aka ce duk, aka nuna dukansu ba sa fatan su ga cewa an saukar muku da wani addini daga Ubangijinku. Domin wannan rashin san su ga cewa an saukar muku da wani addini daga Ubangijinku yana nufin cewa suna son su ga mushrikai na Larabawa sun bi addinin Yahudu ko kuma sun bi addinin Nasara, don ya kasance addininsu shine ya mamaye ko'ina a cikin garin Larabawa, maimakon a ce akwai wani addini da ake bi ya zama na addinin Yahudawa kawai ake bi. To yayin da musulunci ya bayyana a wannan tsibirin na Larabawa, kuma da dama daga cikin mushrikai suka riƙa imani da wannan addini, sai wannan ya wato ya ɓata wa su Yahudu rai, ya zamana sun fusata da samun da jin hakan. Sai ya zamana su malamansu waɗanda suna da karatu kuma sun san gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma sun san cewa wannan addinin da ya zo da shi addinin tauhidi ne, ya fi addinin da Larabawa suke kansa na shirka da Allah. Sun san da haka, sun san kuma wannan addinin ya ƙunshi gaskata annabawan da suka gabace shi, ya ƙunshi yadda da Annabi Musa da Attaura da Allah ya bashi, da Annabi Isa da Linjila da Allah ta'ala ya bashi. Sun fahimci cewa babu shakka abin da Larabawa yanzu suka yi imani da shi ya fi alkhairi sama da abin da da suke kai gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To yanzu idan suka yi fatan Larabawa su yi ridda, to kamar sun fifita addinin shirka kenan akan addinin tauhidi, sun fifita addinin da bai yarda da annabawa ba akan addinin da ya zo da imani da annabawa, sun fifita addinin da bai yarda akwai tashin alkiyama ba akan addinin da ya yarda akwai tashin alkiyama, sun fifita addinin da bai yarda akwai wani littafi saukakke daga Allah ba akan addinin da ainihin ya yarda da cewa Allah ya saukar wa annabawansa littattafai, daga ciki akwai Attaura da Linjila. Don haka babu shakka malamansu za su samu kansu cikin damuwa. Yanzu idan suka ce mushrikai da suka yi imani suka musulunta su koma shirka, kenan sun fi fifita addinin shirka akan addinin tauhidi. Saboda malaman kansu za su samu kansu cikin abin a tsaka mai wuya, tunda dai abin yana damunsu, sun so a ce addinin su ne ya mamaye tsibirin Larabawa, Sun so a ce kowa su yake bi. To amma kuma gashi addinin da ya zo ba daga cikinsu ya zo ba, kuma ba Yahudanci ba ne, ba Nasaranci ba ne, Musulunci ne. To saboda haka sai suka samu kansu cikin tsaka mai wuya. Amma jahilan cikinsu gama gari waɗanda ba su da ilimi, su kawai sai suke ganin gara ma su kafirta, kawai su koma ma addininsu na gargajiya na can farko ma, da dai a ce sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan addinin da ya zo da shi, gara a ce sun koma addininsu na abin nan. Shi yasa a nan Allah ta'ala bai ce duka ba, sai ya ce kathirun. Kuma jahilai da waɗanda ba su da ilimi sun fi yawa a cikinsu. Su malaman za su zama a tsaka mai wuya. In sun ce a dawo a yi kafirci, a yi shirka, to kenan sun yarda cewa shirka ci gaba ba tauhidi ba. Amma jahilai su ba ruwansu, saboda tsabar ƙiyayya ga musulmi, jahilan Yahuda kawai su ma yi ridda, kawai su koma addinin su na farko, ko ma wani irin addini ne su koma kansa. Ko kuma Allah ta'ala ya amfani da kafirun a nan ba a ce duka ba, saboda akwai cikinsu waɗanda suna hararo haske da gaskiya a cikin musulunci, kuma akwai yiwuwar ba jarjumawa ba su musulunta. Saboda haka su ba sa fatan a ce wannan addinin ya bice, haskensa ya tafi, a ce babu shi, an koma shirka. Ba sa wannan fatan, suna fatan su gane, su gama fahimtar wannan gaskiyar don su masu musulunta. Kuma haka ta faru. Daga cikin Yahudawa aka samu 'yan ɗaiɗaiku irin su Abdullahi bin Salam suka musulunta, suka karɓi musuluncin. To kaga ashe ba dukansu ba ne, amma kasirun su suna ganin gara ma in dai ba za a bi addinin su ba, to gara ma Larabawan su koma addinin su na farko na bautar gumaka. To kaga wannan hassada ta kai inda ta kai, inda za su fifita addinin da bai yarda da addinin su ba akan addinin da ya yarda da addinin su. Za su fifita addinin da bai yarda da littattafan da suka zo da shi ba da suke hannunsu akan addinin da ya yarda akwai Attaura, akwai Linjila. Kaga ba in ba hassada ta yi tsanani a zuciya ba, ba kamata a samu wannan ba. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana, yace: Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min allazina amanu sabila. Allah ce baka ga waɗanda aka ba su littafi ba, utu nasiban min alkitabi, aka ba su wani kaso na ilimin littafin da aka saukar daga sama, shine at-taura, yu'minuna bil jibti wat tagut, amma sun yadda da ainihin wani gunki, sun yadda da ainihin wani abu, wata dokar da ba ta Allah ba. Wa yaquluna lil ladzina kafaru, har ma suna ce ma waɗanda suka kafirta, wato Yahudawan Madina za su ce wa kafiran Qurayshawa mushrikai, ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila, ce ku ɗinnan kafiran nan mushrikan nan kun fi waɗancan muminan shiriya, abinda kuke kai na addinin bautar gunki ya fi addinin da suke yi. To shi yasa Allah ta'ala ya la'anci waɗannan mutane la'anta wacce take ta ƙarshe. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun yi tawilin kalmar kathir wajen fassara ta da wasu ɗaiɗaikun mutane, kamar yadda aka ruwaito cewa Imam Zuhri da Qatada da wasunsu sun fassara kathirun da cewa Ka'abul Ashraf ake nufi, Ka'abul Ashraf cewa shi ake nufi da wannan. To amma Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya yi raddin wannan maganar, cewa wannan tafsirin ba yadda za a yi a fahimce shi daga wannan ayar, domin lafazin kathir yana nuna da yawa, ba mutum ɗaya ba. Musamman ma gashi an zo da lafazin jam'i, yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, lahumul haqq. Kaga duk waɗannan zamirai ne waɗanda suke nuna jama'a ba mutum ɗaya ba. Saboda haka kaga ba zai yiwu a ɗauki abin a matsayin mutum ɗaya ba, ba da yawa ba. Saboda haka ana nufin da dama daga cikin Yahudawa. Allah ce law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ma'ana suna sa'ayi, suna ƙoƙari, suna tashi faɗi, suna aikata makida iri-iri don su ga sun mayar da ku bayan imaninku kun koma kafirai. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi Aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Allah ce wata ɗa'ifa daga cikin ahlul kitabi suna cewa, waɗanda aka saukar wa littafi suna cewa aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari, farko farkon rana da safiya ku yi imani da abin da aka saukar musu, wakfuru akhirahu, amma kafin yamma ku kafirci, la'allahum yarji'un, wa la'alla ko sa fahimci cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. Wato ku riƙa sa shakka, ku riƙa nuna kamar kun yi imani in kun gamu da su, amma kafin rana ta faɗi ku dawo ku ce kai akwai matsala a cikin addinin nan naku. Wannan zai sa waɗanda suka yi imanin su riƙa shakkar abin da suke kai. Inda gaskiya ne ya kamata a ce waɗannan da suke da ilimi in sun riƙe addinin kasa saki. To amma gashi alamu yana nuna da safe mu haɗu da su kamar sun yi imanin, amma kuma da yamma su zo su ce sun gano akwai matsala a cikin tafiyar nan, sun watsar da ita. Ba don komai ba, wai wannan zai sa muminai su yi ridda, su dawo daga kan wannan addini, su dawo daga rakiyarsa. A nan da Allah ta'ala ce ya ruddunakum, su mayar da ku, wannan dalili ne da yake nuna mutumin da ya musulunta sannan sai ya koma kafirci, to wannan abin da ya ana kiran shi ridda. Ba za a kirawo shi da sunan addinin da ya koma cikinsa ba. Mutum ne musulmi sai ya koma yahudanci, to ba ya Yahudi za a riƙa ce masa ba, murtaddi za a ce da shi. Mutum ne musulmi sai ya koma kiristanci, to ba kirista za a ce masa ba, murtaddi za a ce masa. Domin akwai bambanci da ka ce da shi yahudu ko nasara da murtaddi. In aka koma littattafan fiqihu za a ga babin ridda daban, babin kuma zama da yahudu da nasara daban, kowanne da hukunce-hukuncensa. Don haka in ka bashi sunan al-yahudi ko an-nasrani bayan da musulmi ne ya koma wancan addinin, to kamar ka ce a ɗauko hukunce-hukuncen waɗancan mutanen a ɗabbaƙa masa, wanda kuma ba haka ba ne. An gane ko? Shi yasa shi ba a ikirarinsa akan addininsa. Yahudu da nasara ana ikirarinsu akan addininsu, ma'ana za a bar su su ci gaba da yin addininsu, ba za a hana su ba, ko da kuwa daular ta musulunci ce tsalla. Ba za a hana su bautar su ba irin tasu, ba za a hana su auratayyar su ba irin nasu, mu'amalolinsu ba za a hana su ba. A gidajensu in za su yi giya su sha, ba wanda zai shiga gidajensu ya ce ya kama su suna shan giya, shi ɗan hisba ne, in a cikin gidansu za su sha. So saboda haka wannan shine ake kira ikirarin su akan addinin su, a yi ikirarin su a basu akan addinin su. Amma wanda ya murtaddi to shi ba haka ba ne. Shi musulunci sai ce to in a cikin ku yake haka kawai saboda cin amana ya yi ridda, to ku kai shi gaban alkali a ba shi tuba. Idan ya ƙi tuba, alkali ya yanke masa hukuncin kisa. Man baddala dinahu faqtulu. Wannan shine hukunci a musulunci. Kaga da bambanci. Shi yasa a nan Allah sai ya ce yaruddunakum ba'da imanikum kuffaran, ba ce yahudiyan ko nasraniyan ba, saboda ba zai taɓa komawa ba yahudi ko ba nasari ba, sai dai ya zama kafiri. Saboda haka sunan shi kafiri. Allah ce hasadan min indi anfusihim, saboda wata hasada daga wato kawukansu. Wannan yana nuna cewa ahlul kitabi suna yin hasada ne game da abin da Allah ta'ala ya ba ku ko musulmi na tawfiki, na gamdakatar, ya ba ku shiriya ta addini, ya ainihin hore muku imani da manzansa sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya keɓance ku ku larabawa, ya aiko annabinsa daga cikinku don ya zama mai tausayi mai rahama gare ku. Bai aiko annabinsa na ƙarshe daga cikinsu ba, ballantana ku zamo masu bi ne wato gare su. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, suna yi muku hasada ne akan waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya muku. Kuma dan Allah ta'ala ya nuna maka cewa wannan hasada ta kai inda ta kai, ta kai inna naha, ta kai matuƙa. Sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, wato hasada ce da ta riga ta yi wato kakatutu a zukatansu. Kada ku sa ran cewa wai za ku iya kankare wannan hasadar daga cikin zuciyarsu, ta zama ɗabi'arsu.
Don haka kakku sa ran cewa akwai ranar da za ku cire mu wannan hasada daga zuciyarsu, saboda hasada ce da ta riga ta gallabi hankalinsu, ta yi rinjaye akan hankalinsu. Wannan gabar ta min indi anfusihim yana iya ta zama tana da ta'alluki, tana da alaka da kalmar wadda, ai suna fatan, suna burin, wannan burin kuma suna yin shi min anfusihim, min indi anfusihim, daga zukatansu suke wannan burin. Wato ba wani abu ne da suke faɗarsa da fatan baki, a'a, wani abu ne na burin ne da ya ratsa cikin zuciyarsu. Tana iya wa zamana tana da ta'alluki ne da hasada, wato min indi anfusihim yana da ta'alluki da kalmar hasadan, ya zama na hasadan nashi'an min indi anfusihim, wato hasada ce wacce ta samo asali daga zukatansu, wanda ita wannan hasada da ta samo asali daga zukatansu ita ce ta sa suke muku wancan burin. Wato Allah ta'ala yana gaya mana cewa wannan mummunan fatan da suke yi muku ba wani abu yasa suke yi muku shi ba illa hasada, saboda abin da Allah ta'ala ya ba ku ɗinnan na musulunci ba ƙaramin ni'ima ba ce. Waɗannan kuma kafirai ne maƙiyanku, maƙiyi kuma har kullum yana hasadar abokin ƙiyayyarsa bisa ga abin da Allah ta'ala ya ba shi na ni'ima. Domin hasada shine mutum ya riƙa fatan ni'imar da Allah ya ba ma wani ta gushe, sawa'un ta dawo wajensa ko kuma bata dawo wajensa ba, ya yi fatan cewa wannan ni'imar dai ta gushe, in ta dawo wajensa to haka ya fi so, idan bata dawo masa ba to a fasa kowa ya rasa, shi ya rasa kowa ya rasa. To wanda yake da wannan hassada ce a zuciyarsa. Wasu sun ce hassada shine karahatu ni'matillahi alal ghair, ka riƙa jin haushin Allah ya ni'imta wani, dan menene, dan me Allah zai ma wani ni'ima. Allah ta'ala ya gaya mana cewa suna yin wannan hassada ne daga kankin kansu, don ya nuna mana cewa hassadar da suke yi ba wai a cikin littafinsu ne aka umarce su da ita ba, ba gani suka yi a cikin littafinsu ba an ce su yi wa musulmi hassada bare a ɗauka addininsu suke yi. A'a, wani abu ne da su suka ƙirƙiro shi, gurɓacewa zukatansu ce har ta sa su suke yin wannan. Kuma Allah ta'ala bai yadda da su yi wannan ba a cikin littafinsu. Littafansu ba su ba su umarnin su yi wa wasu hassada ba akan ni'imar da Allah ta'ala ya ba su. Kuma wannan gaba har ila yau, hasadan min indi anfusihim, tana ƙara nuna mana cewa Yahudawa da gangan suke abin da suke yi, sun san abin da suke yi ba daidai ba ne. Domin mai hassada baya yin hassada ga wani abu sai abin da ya fahimci alkhairi ne. Inda sun fahimci musuluncin ba alkhairi ba ne, to me zai sa su yi hassada? Za ka yi ma wanda yake cikin matsatsi da damuwa da kunci hassada, to bai za ka yi masa hassada? Eh, ai sai wanda kake ga alamar yana cikin alkhairi. To cewa abin da suke yi hassada ce, Allah yake gaya mana, ya fito mana da ma'anar kenan suna sana abin da suke yi, kuma abin da musulmi suke kai alkhairi ne. Wannan shi yake nuna maka cewa hassada tana daga cikin miyagun sifofi na Yahudu. Hassada tana cikin miyagun sifofi na Yahudu da Nasara. Kuma dukkan wani musulmi mai hassada to ya ɗosani wata ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara a tare da shi. Yana da shaba minal Yahudi wan Nasara, a ce musulmi amma mai hassada. Kaga wannan shi zai ƙara nuna maka cewa ashe hassada tana daga cikin akbaril kaba'iri, mafi munin ayyuka na zunubi na saɓan Allah. Kuma idan ka tuna cewa ita ce farkon abin da ya halaka, halakakken farko shine Iblis, hasada ce ta halaka shi. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya? Me yake nufi da ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya? Karramta alayya, wannan ɗinnan da ka karrama shi, ka fifita shi a kaina, ashe wannan ita ce ta dame shi. Yaya za a halicci wata halitta wacce bata ma Wato jima ba, ba ta yi wani bauta da yawa ba, kuma a fifita ta a kansa shi da aka daɗe da halittarsa, kuma ya daɗe yana ibada. Saboda haka shi tsohuwar tafiya ce, ya kamata a ce shi aka yi wa sujjadar ba shi yi ba. Sun daɗe cikin harkar nan. Kawai sai a zo a yi wani, ana busa masa rai, ana busa masa rai. Wa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. To wannan ita ce damuwar Iblis. Wataƙila da cewa aka yi wa Jibrilu sujada ko ya Mika'ilu, ta yi ba zai samu matsala ba, yana gaba matsala kiran shi a bashi mukami tunda dai an daɗe da shi. Amma a ce ga wani yanzu a gabansu aka halicce shi, kuma a ce da an busa masa rai ya yi numfashi su faɗi su yi sujada, to shi wannan shi yasa Iblis ya halaka. Ce ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Saboda haka wannan ta halaka shi. To kaga ashe hasada dole ta zama haramun, kuma dole ta halaka mai yinta, kamar yadda ta halaka halakakken farko, ta halaka Yahudu da Nasara. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, tace kuna yi wa mutane hasada ne saboda Allah ta'ala ya ba su falalarsu. Don haka kaga duk wanda ya kwaikwayi ya zama mai hasada cikin musulmi, to wanda yana da kama ta Yahudu da Nasara, yana da wata kama ta Iblis. Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi sahihi yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk zai nemi wato kamanceceniya da wasu mutane, to wannan yana daga cikinsu, wato zai samu hukunci irin nasu. Imamu Ahmad da Abu Dawud sun rawaito wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar. Don haka hasada mataki-mataki ce wajen muni. Akwai hasadar da tafi kowace muni, sai mai bi mata, sai mai bi mata. Amma duka hasada mummunan abu ne, da ƙaramar da babbar duk mummuna ce. Sai dai ka san komai akwai mafi muni daga cikin ayyuka. Hasadar da tafi kowace muni, ko mu ce wacce muka fara da wacce tafi sauƙi-sauƙi, amma ita ma mummuna ce kuma haramun ce. Allah ta'ala ya baka ya ba wani, sai ka riƙa jin damuwar me yasa Allah zai ba wani sama da yadda ya baka. Ya baka ya bashi, amma ya bashi fiye da naka. Sai ka riƙa jin ya me yasa shi ya ɗara ka. Ai ya kamata tun da dai abin nan tare ake faɗi tashin nan ku zama daidai, ko ma kai ka fi shi. Amma sai kake jin damuwa da ɓacin rai cewa shi yana fika, yana finka. To wannan hasada ce. Kaga baka so ya rasa ba, amma ka ƙi masa ƙari akan naka. Kai kana so naka ya ƙaru, ba za ka yi wa kanka hasada kai ka ƙara gaba ba, amma shi kai ya ƙaru, ku zama daidai wa daida in kai baka fi shi ba. To wannan hasada ce ita ma, kuma ita ma haramun ce, kuma mai yin ta yana cikin mahassada. Sannan mai biye mata ya riƙa jin ni'imar da Allah ya ba mu wani ya rasa shi ya samu, ya rasa shi ya samu, a ƙwace tashi a bashi, in an bashi an bashi, to a ƙwace a haɗa masa shi shi kaɗai. To wani hasada ce ita ma, ba ta kai waccan ba, amma ita ma kuma abin nan ta fi waccan muni, ta fi waccan muni, tunda so yake wancan ya rasa ma gaba ɗaya. Sai kaso na uku wanda shi fi kowanne muni shine a fasa kowa ya rasa. Abin ake cewa a fasa kowa ya rasa. Haka irin taɓare taɓare ɗin nan hasada ce. To in shi ba zai samu ba, to wancan ma kada kowa ya samu, ni da kai duk mu rasa. To wannan ta fi kowace hasada muni. Abin da yake wajibi ga mutum yayin da ya ga Allah ta'ala ya yi ma wani ni'ima, ya ba shi wata falala daga cikin falalarsa, to shi ma ya yi fatan Allah ya ba shi irinta. Kada ya yi fatan wancan ya rasa tashi, ya yi fatan shi ma Allah ya hore masa.
Allah yana cewa la tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bikulli shay'in alima. Allah ce kada ku riƙa fatan gurin abin da Allah ta'ala ya fifita sashin ku da shi akan sashi, wato ku riƙa jin damuwa akan Allah ya fifita wani akan wani. Kowa yana da kasan abin da ya tsoruta, iya abin da Allah ta'ala ya kaddara kasansa ne, rabansa ne, shi zai samu, mace ne ko namiji ne. Allah ce was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah falalarsa. Saboda haka ka fahimci Allah ne ya bashi, kai ma ka roƙa a wajensa ya baka, ba ka yi fatan ya rasa ba. Akwai abin da akan kirawo shi alhasad, lakin tajawuzan ko tajawuzan, amma asalin sunansa algibta, shine wani ya samu alheri ka riƙa fatan ka samu irin alherin da ya samu, ba tare da kana son shi nashi ya rasa, a'a kai ma dai Allah ya baka irin nasa. Wannan shi ba haramun ba ne kaga cewa wani ya samu alkhairi yana kuma alkhairi da abin da ya samu na alkhairi, kai ma ka yi fatan Allah ya baka alkhairi irin nashi, ka yi alkhairi kamar tashi. To wannan abu ne mai kyau, kuma Allah zai baka ladanka a bisa wannan niyyar. Amma mai hassada har kullum wutar hassada ce take ƙara babbaka a cikinsa. Duk sanda ya dubi irin ni'imomin da Allah yake ƙara wa bayansa, shi kuma takaici zai riƙa ƙaruwa a kansa, tare da cewa kuma gashi yana nuna jin haushin Allah ya ni'imta wani. Kaga wannan yana kishiyantar hikimar Allah ne. Allah ta'ala shi ya hukunta, ya ba ma wane, ya ƙara ma wane. To saboda haka shi kuma sai yake jin haushin me yasa Allah zai yi ma wane ni'ima. Kaga wannan yana ja ne da hukuncin Allah. Ko wannan kadai ya isa ya nuna maka munin hasada. Sannan mai hasada duk irin abin da Allah ta'ala zai bashi na ni'ima, hasada ba ta fita daga zuciyarsa ba, domin dole sai ya hangi wanda ya fi shi. Ko mai za a bashi ba zai kano ƙasa ba, sama zai kalla. Saboda haka babu abin da za a yi a gamsar da shi, ko da Allah zai tara masa ko mai na duniya, to sai ya hangi wani ya fi shi. To kaga hasada ba za ta rabu da shi ba. Siyasa za ka ga wani gashi Allah ya ba shi dukiya mai yawa, ya ba shi dukiya mai yawa, amma da za a samu wani attajiri ɗan kasuwa ya zo ya kawo wani kaya ya ci riba a ciki, sai ya riƙa jin haushi, tare da cewa gashi ma ya tara miliyoyi, amma kuma yana jin haushin wancan ɗan kasuwan ya zai zo ci riba shi. Ba hana shi Allah ya ba, ya ba shi. Saboda haka in ma yana da wata hanyar da zai daƙile wannan harkar sai ya bi ya daƙile ta, ko da shi bai same ta ba. To kaga wannan tsabar hasada ce. Wanda Allah ta'ala zai ba shi ilimi, sai ya ga wani shi kuma ya yi fice a wata juz'iyya, a wani ɗan ɓangare na wani abu, wata mas'ala ta ilimi ya ƙware a kanta, sai ya riƙa jin haushinsa. Saboda me? Kai Allah ya baka ilimi da faɗi, dan shi wannan Allah ya ba ilimi mai faɗi akan wani abu, sai ka ji haushinsa. Saboda haka ana samun wannan. Shi mai hasada ko mai Allah ya bashi ba zai daina hasada ba. Shi yasa wani ba ƙauye yake cewa lam ara zaliman ashbaha bil mazlumi min al hasidi. Ni ban taba ga azzalimin da yake kama da wanda aka zalunta kamar mai hasada ba. Ce da'iman zaka gan shi fi huznin lazim wa qalaqin da'im wa hasaratin la tanqati. Kullun ka gan shi cikin bacin rai, kullun ka gan shi cikin damuwa da takaici wanda mara yankewa. Saboda haka sai ka zata zalunta shi akai, kuma shi ne azzalimin. Ce to ni ban taba ga azzalimi mai kama da wanda aka zalunta ba kamar mahasadi. Wanda aka zalunta shi za gan shi cikin damuwa da bacin rai da waye, amma shi ne azzalimin, amma kuma shi yake damuwar. Shi yasa ya ce lam ara zaliman ashbaha bil mazlumi min al hasid. Saboda haka hasada tana da muni, ya ishe ta muni a ce kawai sifa ce ta Yahudu, an gama ɓata ta. Allah ka raba mu da ita.
Allah ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su, wato bayan sun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne, sun ga hakan a rubuce a cikin littattafansu Attaura da Injila. To amma saboda kafirci da hasada sai suka kafirce masa, yaya za a yi ya zan ba daga cikinsu ba. Wannan Allah ta'ala yana ƙara ba mu labarin cewa masu burin musulmi su koma kafirai sun fahimci cewa abin da musulmi suke kansa gaskiya ne, gaskiya ta bayyana gare su, amma duk da haka suke hasada. Wataƙila da sun kasance jahilai, ba su fahimci abin da musulmi suke kansa gaskiya ba ne, suna ganin cewa kai, ba za mu so ku zama kun kama wani addinin da ba ya da tabbas ba. Wataƙila da suna ɗan uzuri, a ce suna kallon waɗanda suka musulunta a matsayin sun riƙe wani addini wanda ba tabbas ba, to da wataƙila a ce wataƙila suna da wani hanzari. Amma fa gaskiya ta bayyana gare su, sun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Saboda suna sane amma suke ɓoye gaskiya. To wannan shi ya nuna munin abin da suke yi. Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, addinin sa gaskiya ne, sun san cewa muminai akan gaskiya suke, amma kuma suke irin wannan buri, suke iya yin su su ga cewa sun batar da musulmi, sun lalata su, sun dawo da su akan addinin da ba na gaskiya ba, ko kuma sun lalata musu ɗabi'unsu. Shi yasa wannan ita ce ɗabi'ar Yahudu a duniya har yanzu. Zaman lafiyan da yake cikin musulmi baya masa daɗi. Amincin da musulmi suke ciki baya masa daɗi. Arzikin da musulmi suke ci baya jin daɗi. Addinin su mai nagarta da halayyarsu da ɗabi'unsu masu kyau ba sa masa daɗi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Saboda haka ba za su taɓa samun nutsuwa ba sai sun ga gaba ɗaya sun birkita ku, sun hargitsa ku yadda suka hargitse. Rayuwar ku ta zama irin tasu, irin rayuwa ta dabbobi, rayuwar da ba a ɗauki addini a bakin komai ba, rayuwar da su da malamansu na addini duk an lalace, duk a taɓarɓare ake, a lalace ake, a ɓalɓalce suke. Rayuwar zamantakewar uba da ɗansa ko da ‘ya'yansa ba kyau, ba biyayya da girmamawa da ɗa yake wa ubansa, wanda musulunci ya wajabta wa kowane ɗa ya yi wa ubansa, ya yi wa mahaifansa, sawa'un suna kyautata masa ko ba sa kyautata masa. Dan ba a sharɗanta cewa ka yi wa uban mahaifinka biyayya ba in ya kyautata maka. Saboda za ka ji wasu suna tambaya, malam ni ne babana sanda ina yaro bai sani a makaranta ba, bai kula da cina ba, bai kula da shana ba, ni ne ta wahala, ni na riƙa neman kuɗin da zan sayi littattafai in ɗinka uniform, kuma yanzu gashi Allah ya hore min na samu aiki, ko kuma a'a na samu sana'a, ina samun ya zo ya ce sai na masa kaza, ni kuma duk in na tuna baya sai in ji ni ba zan iya yi ba. To kaga wannan kamar yana nuna cewa ashe shi biyayyar da zai yi zai biya shi ne haƙƙinsa, to tunda baya bin shi bashi ba zai yi ba. Wancan haƙƙinsa ne, haƙƙinka ne a kansa, kai ma kuma da nashi a kanka, sai ya tozarta nashi, to kai kakka zo tarza haƙƙinsa a kanka. Dukan ku Allah ne ya ce ku yi, shi da bai yi ba bai bi Allah ba a nan, wannan tsakaninsa ne da Allah. Kai ma in kana son ya zama tsakaninka da Allah to kai ma kakka yi, amma abin da yake wajibi kai ka yi masa, ka sauke haƙƙinsa a kan. Babu wani abin da Allah ya fi ƙi ya fi tsana a tare da bawa irin shirka. Duk wani abin da bawa zai yi na laifi bai kai shirka ba. Amma Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma, sai ce me? Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Sai da aka gangaro magana da shirka dan ka san ita ce dai ƙarshen laifi. Duk abin da ya maka in dai ba shirka ya ba to bai kai shirka ba. To sai Allah ya ce to ko da sun yi ta fafutuka da kai ka yi shirka, kaga su mushrikai ne kenan.
To kakka yi musu biyayya, amma sai ce wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su kyakkyawan zama a duniya. Shi yasa lokacin da Qutaila binta Abdul Uzza, mahaifiyar Asma binta Abi Bakr, da mahaifiyarta mushrika ce, bata yi imani ba tun kafin ma musulunci ya zo, shi Sayyidina Abubakar sun rabu da ita, ba sa tare. Mahaifiyarta ba mahaifiyarsu ɗaya da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Mahaifiyar Aisha ita wannan musulma ce, Ummu Ruman. To wata rana su biyo yatta Ummul Mu'minina, abin nan, ta biyo yatta Asma binta Abi Bakr, ta biyo ta Madina, tana so ta taimaka mata. Shine sai ta je ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga mahaifiyata nan mushrika ta zo tana son in taimaka mata, afa asilu ummi, in taimaka mata? Annabi ya ce na'am, sile ummaki, je ki taimaka mahaifiyarki. To addinin Yahuda da Nasara babu wannan, ba wai babu shi a asali ba, a'a, a yanzu ba aiki suke da shi ba, sun watsar da shi. To suna muku hassada ko a ce kuna irin wannan. Mafiya biyayya daga iyayensa fa shine wanda idan ubansa ko uwarsa suka tsufa zai ɗauke su ya kai su gidan gajiyayyu, gwamnati ta kula da su. Wannan shine ƙololin mai biyayya, ya kai iyayensa gidan gajiyayyu, gwamnati na ci da su. In aka tashi ranar abin nan, ranar uwa na duniya, ya samu fure ya je ya aje a gabanta ya fito. To wannan yana cikin masu biyayya. Allah ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, ku yi afuwa kuma ku kawar da kai har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Afuwa shine tarkul mu'akhadhati bizam, mutum yayi maka laifi, kana da niyyar ka yi masa horo, to sai ka fasa. To wannan ita ce ake cewa afuwa. Abinda nake so in yi maka na fasa, laifin nan da kai min da zan so mu je kotu alƙali ya ɗaure ka, to sai ka fasa. To wannan ita ce ake cewa afuwa. As-safhu kuma shine izalatu atharihi minan nafs, ka cire abin kuma daga ranka, ka kawar da kai, ka daina ma hango abin. Kaga wani abu ne ƙari akan afuwa. Ana iya samun afuwa amma ba za a samu as-safh ba. An gane ko? Za a iya samun afuwa, na yafe, ma'ana ba zan ɗauki matakin neman haƙƙi ba, amma kuma abin yana daina damunsa. Duk inda ya gan shi, ai ni da wancan mutumin shi kenan ko ya cuce ni, amma dai na ƙyale shi. To kaga yayi afuwa amma bai safh ba. Ce fasfahi safhal jamil. As-safhul jamil shine safhun bila mu'ataba, bila itab. Ko ganin shi kai ba za ka riƙa zargin sa ba, ce yanzu kaga yadda muke ɗin nan da kai, a ce kai ne za ka yi min haka. To wanda ya safhu ba zai wannan ba, saboda haka ya wanke zuciyarsa daga abin da ya faru. To ka duba abin da Allah ta'ala ya ce a yi wa waɗannan masu yi musu hasada. Allah ya ce fa'afu wasfahu, ku yi afuwa, kar ku ce za ku ɗau mataki, sannan kuma ku kawar da kai, ku manta, ku cire abin daga zuciyarku. Wani malami yake cewa wannan yana nuna cewa duk da cewa Yahudu da Nasara a lokacin suna da yawa in aka kwatanta su da musulmi, don haka mai yawa kuma shi ake zaton mai ƙarfi, wanda yake ƙarfi kuma ba shi ake wa afuwa ba, wanda ya fi ƙarfi shi yake afuwa. In an fi ƙarfinka kawai sai dai ka dangana, amma ba ka yi afuwa ba. In ka ji mutum ya ce na yi afuwa, to yana da yadda zai yi, ko ba haka ba? Duk mutumin da ya ce na yi afuwa, to yana da yadda zai yi. Amma dan abin ya fi ƙarfinka ka bari saboda ba yadda za ka yi, wannan ba shi ake cewa afuwa ba. A nan sai Allah ta'ala ya ajiye musulmi a matsayin su suke da ƙarfi, saboda haka ya jingina afuwa gare su, ma'ana ku yi afuwa. Duk wanda aka ce ya afuwa to yana da ƙarfi. Ga su kuma su ne ‘yan kaɗan. Kamar ana so a ce maka duk wanda yake tare da gaskiya shine mai ƙarfi. In ka ga ƙarya tana barazana, tana nuna isa, to gaskiya bata motsa ba. Amma in har gaskiya ta motsa, to yanzu za ta murtsike ƙarya. Saboda haka gaskiya har kullum ita ke da ƙarfi.
Ko da kuwa masu riƙe da ita in kaɗan ne, su ne masu ƙarfin. Saboda haka Allah ta'ala sai ya ajiye musulmi duk yawan rashin yawansu a matsayin su ne masu iko, su ne masu ƙarfi, don haka su suka mallaki afuwa a hannunsu. Sai ya ce fa'afu wasfahu, ku yi haƙuri ku kawar da kai. Za ku riƙa jin maganganu a wajensu na ɓacin rai, da ce wasma ghaira musma'in wara'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Za ku riƙa jin waɗannan suka na addini, to ku yi haƙuri, Allah ta'ala zai iya hukunta wani al'amarinsa a nan gaba, hatta ya ati Allahu bi amri. Ibnu Ashur yake cewa a nan Allah ta'ala ya umarci musulmi da su yi afuwa, su kawar da kai, saboda abin da waɗannan Yahudu suke yi wani abu ne da zai harzuka musulmi, don babu wani abin da musulmi ya ƙyana a ce ya yi kafirci. Allah ta'ala ya jefa tsanar kafirci a cikin zuciyar duk wani musulmi na ƙwarai. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya jefa tsiyayyar tsankin wannan. To idan har za su riƙa yin fafutuka da wani motsi na su ga sun mai da ku kafirai, to wasu wataƙila ba za su iya haƙuri ba, za su ce wallahi za mu ɗau mataki, mutanen da muka ƙyale su a hankali a hankali za su riƙa janyewar mutane suna mai da su kafirai, don haka za mu ɗauki mataki mu fatattake su. To sai Allah ya yi sauri ya ce fa'afu wasfahu, ku yi haƙuri, ku danna zuciyarku, ku kawar da kai. Abinda Allah ta'ala yake buƙata da gare ku shine ya zama kuna da ɗabi'u masu kyau, ya zama a gurinku ake kwaikwaya, gurinku ake ga halaye da ɗabi'u na kirki, har a kwaikwaye ku ku zama abin koyi, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ta'ala ya zo da al'amarinsa. Saboda haka akwai waɗanda ƙarshe za a kashe su wajen rigima, za su tsokano har abin da zai zo a kashe su. Wasu za su yi tsokanar da za a kore su kamar yadda aka yi wa Banu Nadir, wasu za su musulunta. Saboda haka wannan al'amari ne na Allah. Shi yasa malamai suka ce al'amru a nan hatta ya'ti Allahu bi amrihi, wasu malamai suka ce wahidul awamiri ne, wasu suka ce a'a wahidul umuri ne. Wahidul awamir wato ɗaya daga cikin abin nan mufradi ne na umarni. Aka ce umarni har ku jira umarnin Allah ku gani me zai ce ku yi musu, yanzu dai ku yi afuwa. Daga baya Allah ya kawo umarninsa, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kaga nan umarni ya zo na cewa a yaƙe su har sai sun ba da jizya. In kuma ka ce wahidul umuri ne, to a jira a ga yadda Allah ta'ala zai yi musu, wanda Allah ta'ala kuma ya faɗi abin da ya faru gare su. Allah ta'ala ce fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Ubangiji ta'ala ya ce har Allah fa'atahum, sai Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani, ya jefa tsoro a zukatansu, su ne Yahudawan Banu Nadir. Sai ga su an kore su, su da kansu suke rurusa gidajensu da hannayensu da hannayen muminai. Don haka ku ɗauki izina ya ku masu hankali da wannan. Ba dan Allah ta'ala ya riga ya farlanta musu fita ba, to da ya saukar musu da azaba a nan duniya kuma su je su iske azaba mai tsanani a lahira. Saboda haka wannan ayar fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri ba a shafe hukuncinta ba. Dan wasu malamai sai su ce an shafe wannan hukuncin, an kawo hukuncin yaƙi, da haka ya a'a, al'afu wasafhu yana nan. Shi yasa Allah ta'ala bai gushe ba yana umartar annabinsa sallallahu alaihi wasallam yayi afuwa ya kawar da kai. Fa'afu wasfahu, ce wasfahi safha aljamil wahjurhum hajran jamila. Alhajrul jamil shine hajrun bila adha. To wannan hukunci ba a shafe shi ba, kuma shine mafi ƙarfin makami da mumini zai murƙushe abokin gabansa da shi. Yayin da zai nuna masa hassada, zai nuna masa ƙiyayya, to shi kuma sai ya nuna masa afuwa, ya nuna masa kawar da kai, ya nuna masa kawaici. To wannan zai sa da hassadarsa wata rana ya zubar da makamansa, ya zo ya miƙa wuya, ya ce to wannan abin da kake babu shakka ya fi wanda nake kai, ya yi imani. Shi yasa za mu ga da dama waɗanda suka musulunta a duniya ba yaƙi ne ya shigar da su musulunci ba.
Kyakkyawar mu'amala ce ta shigar da su musulunci, ba yaƙi ne shigar da su musulunci ba. Munan wasu ne suka zo suka yaƙe mu daga ƙasar Larabawa suka muka shiga musulunci. Babu wani balaraban da ya yaƙe mu. Mu'amala muke yi da musulmi waɗanda suke zuwa daga wasu ƙasashe, wasu ma 'yan uwanmu ne 'yan Afirka, Wangarawa ba wasu ba ne, 'yan uwanmu ne daga Mali suke kwararowa, amma musulmi ne. Yadda ba ma guje zai haɗa musulmi ya ga irin ɗabi'unsa da halayyarsa, ya ga yadda yake riƙe addininsa, sai yake sha'awar addinin, ya ga in ya bashi amana baya cutarsa, ya ga yana masa nasiha, yana bashi shawarwari masu kyau. Wannan ita ce ta sa duk muka karɓi musulunci. Ka kalli ƙasar Indonesia, tana cikin ƙasashen da suka fi kowa yawan musulmi a duniya. Babu wani balarabe ko wani musulmi na wata ƙasa da ya je yaƙe su. Duk musuluncinsu sun same shi ne ta hanyar fa'afu wasfahu. Ashe wannan shine mafi ƙarfin makamin da musulmi yake riƙe da shi, ya riƙe afuwa da kawar da kai da kyakkyawan mu'amala. Idan ya yi haka, to sai ya ga wanda yake tsananin gaba da shi ya dawo yana risinawa, ya zo ya zama masoyinsa. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wannan aya fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi tana daidai da fadar Allah, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ce lalle za a jarrabe ku, za a sa muku jarraba cikin dukiyoyinku da kuma rawukanku, kuma za ku ji miyagun maganganu ko kuma za ku ga cutarwa mai yawa daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku da waɗanda suke mushrikai. Sai Allah ce wa in tasbiru, amma idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, fa inna zalika min azmil umur, wana da cikin mafi girman al'amura. Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai, yana da iko a bisa abin da ya ga dama ga waɗannan da Allah ta'ala ya sifanta muku al'amarinsu na ahlul kitabi da wasunsu. Allah mai iko ne in ya ga dama ya saukar musu da azabarsa ya halaka su, in ya ga dama ya shiryar da wanda ya so shiryarwa daga cikinsu zuwa ga imani. Babu abin da yake gagarar Ubangiji ta'ala, abin da duk ya so ya hukunta shi yake hukuntawa, domin lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, ala lahul khalqu wal amr. Al'amari gaba ɗaya na Allah ne, halitta da kuma tsara al'amari gaba ɗaya a hannunsa suke, yadda ya ga dama yake yi. Don haka shi mai iko ne. Kak ku damu, yadda kuke ganin su haka babu mamaki wata rana kuma ya zamana daga cikinsu a samu waɗanda suka musulunta, kuma haka aka yi, wasu daga cikin Yahudawan suka zo suka musulunta, kuma musuluncin su yayi kyau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن